Salamu alaikum. Sunana Usman Abdallah, babban mai horaswa na ƙungiyar Kano Pillars Football Club. A sakamakon wani abin arziki na ci gaba da ya same ni, na ga ba zan samu daman ba da lokaci na a wurin horar da ƙungiyar kafa ta Kano Pillars sosai ba, saboda ko da zan zauna in yi ayyukan nan guda biyu da ke gabana, to ba za a samu lokaci na sosai inda zan mai da hankali guri ɗaya ba. To na auna, na duba, na ga gara mu zauna mu yi bayani mashi chairman ɗin club ɗin bayanin matsayin da ake ciki. To sai na ga gara in tunkari wannan abin da ya taho min a gaban nawa, wanda yake ci gaba ne gare ni, kuma na daɗe dama ina sauraron wannan abu da ya zo. To na ga ya kamata a ce na ba da dama wanda zai iya samun lokaci da zai kula da harkar gudanarwa na horar da club ɗin da cikakken lokaci. Ba ni ba, dan idan na tsaya zan riƙa kamar tafiye-tafiye, yau na nan, gobe ba na nan, kuma zai iya yi affecting club ɗin. Sai na zauna dai muka yi bayani, na tattauna, na ga ya fi sauƙi a maslahar da nake ganin ya fi, saboda club ɗin ne a gaban kowa. Yasa nake ganin gara in tunkari wannan aikin da ke gabana in gani. To amma duk da haka dai, ko na nan ko ba na nan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mu ce ta Kano Pillars gaba ɗaya. Na wani taimako da gudunmawa da ake buƙata gare mu, muna nan kuma muna bayarwa, muna mata fatan alheri. Na gode ƙwarai da gaske na wannan dama da na samu na horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Musamman ma mutanen da gaskiya zan yi kewansu su ne magoya baya. Saboda ba wani ba wa'anda suka kawo ni club ɗin nan da ya wuce magoya baya, wanda suke da matuƙar confidence a kaina. Kuma na gode, na gode da goyon bayan da suka bani da abubuwan da ya faru tsakaninmu da su gaba ɗaya. Na roƙon Allah ya yafe mana gaba ɗaya, kuma mu yafe wa juna, mu yi wa juna addu'a, mu ci gaba da abubuwanmu da ke gabanmu da za mu da ya tunkaro. Na gode ƙwarai da gaske, na gode, na gode. Assalamu alaikum.